Gashi fim ɗin ta fito ta ce ɗiban mu ake a kai mu hotel a bamu condom. Ta ce wani ma condom biyu ake bashi. Yar harkar ce ba take faɗar wannan ba, ga bidiyon ta na yana yawo. Ta ce kuma maza da mata haka za a haɗa mu a ɗaki ɗaya mu kwanta. Ta ce kuma ana raba mana condom. Yar fim ɗin ce ta faɗi wannan. Wani ɗan fim yanzu da safe na gani yana faɗa cewa malamai kar su sa baki, su cire bakinsu akan wannan mas'alar. Wai dan me za su shiga wannan? Wai wannan abin ne da ya shafe su, su 'yan fim. Wai mu je mu koma gefe mai wa'azi, amma batun mu ce wai kaza kaza, wani ya zo ya musu kazafi ɗan cikinsu. Abin da Amdaz ya faɗa, Abdullahi Amdaz, ba kazafi ya yi muku ba. Ya ce ana promoting karuwanci. Waye bai san haka ba? Duk Kano, cewa harkar fim tana promoting ɗin karuwanci, waye bai sani ba? Mu muna da 'yan fim ɗin ma da mun yi waya da su, sun gaya mana cewa dalilin da yasa su maza suke cikin talauci shine ba fasikanci suke yi ba, wasu daga cikin mata kuma fasikanci suke, shi yasa suke kuɗi. Me suka kasa? Yarinya ta mai da jirgi kamar hawa keke, har keke ma ya fi mata wahala akan hawa jirgi ta je ta yi abin da za ta yi. Kuma idan kuna wannan maganar, ni a shawara ta ya kamata 'yan fim su ja baki su shiru, su kulle kyakkyawar alaƙa da Allah, su tuba kuma zuwa ga Allah. In ba haka ba, wallahi suna cikin haɗari. Kuma idan aka ce za a yi tone-tonen abubuwan ɓarna tekunku, abin da za a tono ai yana da yawa. Ana da fim ɗin da ta yi fim, ta yi runguma-runguma, bidiyon fa yana nan. To menene abin musu? Ana da wanda an yi kiss da ita, kuma 'yar Bahaushiya ce, yana nan bai ɓace ba. Akwai waɗanda tarihinsu ya nuna a baya sun yi fasikanci ma da arna, bai ɓace ba. Akwai waɗanda yanzu dukiyar tasu daga cikin matan sun karye, wanda arna ne suka zo suke damfare su, wanda suke gogayya ta irin wannan maɗuɗin tsiyar da su. Akwai wacce ta ayyana wani babba wanda yake ɗan siyasa, shine yake abota da ita, ta nuna saurayinta ne, tare suke asharallansu. Duk akwai wannan rekod ɗin. Menene abun ɓoye-ɓoye? Ni ina da laifi, kai kana da laifi, kowa yana da inda yake kuskure. Ranar da ta bayyana cewa kana da kuskure tsakaninka da Allah, saranda za ka yi ka tuba, sai Allah ya soka, amma ba ka koma kana musu ba. Sannan shi wannan da ake magana ba bai kama sunan kowa ya ce shi ne yake fasikancin nan ba. Maganar kuma 'yan luwaɗi a cikin harkar fim, duk inda ɗan daudu zai je ya kama tasha, ko ka samu mutum namiji yana masala ɗan daudu, me ake jira kuma? Me ake jira kuma? Ko kun sani namiji ne fa yake mace kwalliya ba a harkar fim fa? Namiji ne zai sa katuwa baliga, ba fa mala'ika Jibrilu ba ne ba, ba Mika'il ba, shine zai wa mace kwalliya, ya shafa mata hoda tsawon lokaci. Ku wa'annan da kuke fitowa kuke cewa harkar ku ce, me yasa ba ku hana wannan ba? Me yasa ba ku hana wannan ba? Har kuna maganar cewa wai kuna da yara da za su zo kuma wa malamai rashin kunya. Allah ya tsine wanda bai fito ya mana rashin kunya ba. In dai akan mu bayyana cewa barnar da take cikin ku ne, wani zai fito ya mana rashin kunya ko ya zage mu, ai zagi an daɗe ana yi. Kar ka manta kai ne wannan bayanin, an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙarƙashin faɗa ne da gaskiya, a ƙarƙashin faɗa ne da ƙarya. An ce masa kahin, an ce masa sahir, an ce masa majnun, an ce masa inna shani aka huwal abtar, abtaru. Duk wannan an gaya manzon Allah wannan kalmomin. An ce masa sha'ir. Allah da kansa yake fitowa ya goyi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bawa annabinsa kariya, ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Idan kun fito kun ci mutunci ko kun yi zagi, Allah zai ba mu wanda za su kare mu. Kuma ba zagin ba ne damuwa mu, duk zagin da za ku ba zai dame mu ba. Abin da zai dame mu, ku ci gaba da rayuwa akan barna. Kai ne wannan maganar, ka ji tsoron Allah. Me yasa iya abu mai sauƙi, kwalliya da namiji yake wa mace, me yasa tun daga zamanin da muka san ka kana fin zuwa yau ba kai wani ƙoƙari ka hana wannan barnar ba? Yarinya nawa aka samu da fasadi da fasikanci? Ba mu taba ji ka fito ka ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Dan uwanka wanda kuke uba ɗaya ya fito ya faɗi barnar da take cikin wannan harkar. Ina inkarin da kai wa dan uwanka ka ce ƙarya yake? Saboda shi Abdullahi Amdaz ba dan gidanku ba ne, ko yaro ne ƙarami a cikin harkar, ko kuma ya faɗa abin da manya daga cikin ku a kabira mujrimi a ba za su iya fitowa su faɗa ba? To wannan abin da Amdaz ya faɗa, muna goyon bayansa 100%. Akwai shi a cikin harkar ku, akwai shi.
Ba ma cewa dukan ku haka kuke ba, ba wanda ya taɓa faɗar wannan. Musamman ni, sau biyu ina yin darasi ina faɗan cewa akwai mutanen kirki a cikin ku. Kuma duk sanda za ka yabi kirkin ɗan fim fa, ba wai 100% ba ne ba fa. Duk wanda zai ƙulla auren ƙarya, ya hau kan gado da matar da ba tasa ba, a ja mayafi duk da kyamara, ya aikata haramci ba. Wai me ma za a bari a harkar fim a ce daidai ne? Menene? Ibn Baz ya ce duk wanda zai shiga siffar da ba tasa ba maƙaryaci ne. Yanzu kawai salihin mutum ya rikide ya koma ɗan daba, a fatawar Ibn Baz ya yi ƙarya. Ba ɗan daudu ba ne, ya koma yake masala aikin ɗan daudu, za fa a rubuta masa zunubin aikin daudu. Daga sanda ya lankwasa muryarsa da sunan fim ya koma zantuttukan 'yan daudu, za fa a dinga rubuta masa wannan, saboda Manzo Allah ya tsine mai kama da mace ko da wasa ne. Ka juye ka koma kana kamanceceniya da mata, Allah ya tsine maka. Sannan ku zo ana so a tace al'umma. Ina kishin Kano a cikin zukatanku? Ina kishin addini a cikin zukatanku? Faɗa da mu kun daɗe kuna yi. Sau nawa kuka zagi Muhammad bin Usman akan ya sa Kannywood a gaba da Hollywood a gaba? Me ya canja daga rayuwar bin Usman? Ba wani abu da zai canja daga rayuwarsa. Ku duk wanda zai magana akan ku ba ya da mutunci. In dai za a ce ku gyara, shikenan ɗan iska ne mai cewa ku gyara. Fata fa muke muku da kwaɗayi cewa Allah ya shiryar da ku, ya ba ku gidan aljanna, ya yafe muku wannan kurakuran. Wani daga cikin 'yan dirama ɗan manya wanda ya kai ƙololuwa a manya, ana shiri da shi, aka tambaye shi, me yasa 'yarka ba ta fim, ta daina, ta fara ta daina? Ya ce saboda ita tana da kunya. Kaga rago 'ya'yan al'umma su ne ba su da kunya. Yanzu ya za a yi a ce ƙato kamar wannan ya biyo yarinya suna rawa da waƙa? Ina ya halatta al'adar Bahaushe? Ya ta gudu wajen fulawa, shi ma ya zagaya ya bi ta da gudu, ya tsalle ya ce iye adire rere, iye adire yaro, ya girgiza ƙirjinsa. A ina aka samu wannan? Me za a ƙyale to a harkar fim in har tacewar ma za a yi? Me za a ƙyale in aka ce in ba za a tace harkar fim, za a daina rawa da waƙa, za a daina ɗaura auren ƙarya, za a daina ikhtilat. Gashi fim ɗin ta fito ta ce ɗiban mu ake a kai mu hotel a ba mu condom. Ta ce wani ma condom biyu ake bashi. Yar harkar ce ba take faɗar wannan ba, ga bidiyon ta na yana yawo. Ta ce kuma maza da mata haka za a haɗa mu a ɗaki ɗaya mu kwanta. Ta ce kuma ana raba mana condom. Yar fim ɗin ce ta faɗi wannan. Yanzu yar fim ɗin ce ta fito take faɗa cewa ta je ta duba yarinyar da aka waware duburarta. Ta ce ƙarshe likitocin, in ba ƙarya ta yi ba da, amma bidiyon muna nan da shi, ta ce nama ake siya a jefa a duburar yarinyar don tsutsotsi su samu abin da za su ci. Haka take faɗa ba. Wannan harkar ce dan an fito an gaya mutane gaskiya sai a zo a tsaya ana wannan. Ba wanda zai karambanin cewa dukkan ku mazinata ne, ba wanda zai karambanin cewa dukkanin ku ƴan luwaɗi ne, ba wanda zai karambanin cewa dukkanin ku fasikai ne. Amma magana ta gaskiya, harkar fim ba ta gyara komai ba, barna kawai ta zo da shi cikin al'umma. Barna kawai ta zo da shi a cikin al'umma. Barna ta zo da shi a cikin al'umma. Allah ya shiryar da ku. To wannan gaskiya shine aikin shugabanci, dakatar da wannan fasikancin da dakatar da wannan barnar.